Barka da shigowa sashin gidan TV zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa, wato Alhaji Atiku Abubakar, ya jajanta wa 'yan Najeriya duba da halin da suke ciki na matsi da kuma rashin imani da ake gwada musu. Sannan kuma Alhaji Atiku Abubakar ya yi tir da wannan hali da ake ciki na matsin matsatsi a cikin Najeriya. Sannan kuma ya ƙara bayyana wa 'yan Najeriya cewa idan Allah ya bashi wannan takara ta shugaban ƙasa, wato 2023, ba zai amfani da kuɗi ba domin baiwa ɗan wani jam'iyya ko kuma baiwa abokin adawa kuɗi domin ya zaɓe shi. Don yanzu gaskiyar PDP ta fito, duba da yadda ake ta laƙaba mata abubuwa iri-iri wanda ake nuna cewa ba su tausayin talaka. Atiku Abubakar dai ya ƙara bayyana wa manema labarai cewa yanzu jam'iyyar PDP babu ta da na biyu a Najeriya. Hasali ma jam'iyyar PDP yanzu ita take bin 'yan Najeriya bashi. Sannan kuma ya ƙara faɗa cewa ba zai yi amfani da ba da kuɗi ba domin zaɓarsa a cancanta ko kuma karo na fidda gwani wajen fitar da zakaran gwajin dafin da zai tsaya takarar 2023. Suna ƙoƙarin jawo cutar coronavirus domin cika aljihunansu da kuɗaɗe. Mafiya yawancin cutar coronavirus an fi samunta a ƙasashen waje da Turai. Ya kasa gane inda Najeriya ta dosa duba da yadda ake ta karyayyakin abubuwa saboda cutar coronavirus.